Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Sunana Hadiza Abubakar Kadarko, ɗauke da labaran Safalma, ga kuma kanin labaran. Jihohin Katsina da Jigawa kaɗai ne suka ciri tutar shirin yin amfani da masashe ga jama'arsu. Za a farfaɗo tare da ɗaga daraja ayyukan duba gari a ƙasar nan. Gobe Laraba za a fara shirin kawo ɗalibai 'yan Najeriya daga Ukraine. Ga cikakken labarin. Za kuma ku ji cewa yunkurinta na tsabtace ƙasar nan daga ƙazanta, a wani shirin ta na wayar da kan jama'a ga yin amfani da masai yadda ya kamata, gwamnatin tarayya ta yi zama tattaunawa da wakilan jihohin Arewa 19 tare da wasu ƙungiyoyi a ƙoƙarinta na gudanar da wani taron sanin makama a kan sake duba lamarin. Shirin wayar da kai kan ganin an rinka amfani da masai yadda ya kamata wani yunƙuri ne da ke da amfani gagarumin goyon bayan tabbatar da magance yin bahaya barkatai a filin Allah Ta'ala a ƙasar nan, tare da yadda za a ɗaga mutuncin ƙasar nan nan gaba. Gwamnatin a halin da ake ciki yanzu ta shawo kan dubban mutanen da suka rungumi aƙidar yin amfani da masashe yadda ya kamata a ƙananan hukumomi 76 a faɗin ƙasar nan a ƙasa da shekara 7. Jihohin Katsina da Jigawa ne kaɗai kan gaba wajen cin ƙarfin hakan, inda aka samu nasara a kan ƙananan hukumomi 22 da suka yi biyayya ga shirin, yayin da jihohi 23 har da babban birnin tarayya suka gaza samar da ƙaramar hukuma ɗaya tal a cikinsu da ta yi biyayya haɗin kai. A yunkurin ba da kariya ga lafiyar al'umma, gwamnatin tarayya na ɗaga darajar ayyukan jami'an duba gari ta hanyar samar da hanyoyin da suka kamata a bi wajen samar da kariya ga cututtuka da kuma tsabtace muhalli. Don haka ne ma Sarkin Juya Idris Musa ya yi bayani akan shaida yadda mutane suka kasance masu kula da muhallinsu. Sarkin ya bayyana cewa tuni mutane suka bijire wa wannan kyakkyawar ɗabi'a, amma a cewarsa jama'a yanzu sun ɗauki matsalar ta wani ɓangare. Yunƙurin hakan ta sanya ƙaramin ministan kiyaye lafiya muhalli Sharon Ecazon ya tashi tsaye wajen gabatar da ƙudurin jagoranci akan gane cututtuka tare da yadda za a kiyaye muhalli. Gwamnatin jihar Lagos tana shirin bullo da shirin horar da 'yan kasuwar yankin Ladipo akan yadda za a gane matsalar gobara da sauran matsalolin da kaje su komo. Darakta Janar na hukumar samar da agajin gaggawa ta LASEMA, Mr. Olufemi Okesolotolo, ya bayyana cewar hakan na da nufin inganta aƙidar samar da agajin gaggawar kasuwar. Duk wannan yunkuri ya faru ne sakamakon tashin wata mummunar gobara da ta ƙone shaguna 200 da kuma dukiyoyi da darajarsu ta kai miliyoyin nerori. Kada a shafa, labaran na zo muku ne daga tashar talabijin da rediyo na Safalma. Za a iya lalubar mu a shafin mu na Facebook, Instagram, Twitter da kuma YouTube. Majalisar Wakilai ta Tarayya ta ce za ta ba da dukkanin goyon bayan da ake buƙata domin ɗauko 'yan Najeriya da ke ƙasar Ukraine. Shugaban majalisar Femi Gbajabiamila ya bayyana haka ne a lokacin da ya gayyato ministan harkokin wajen Najeriya Geoffrey Onyeama domin tattaunawa akan halin da 'yan Najeriya da ke zaune Ukraine ke ciki. Ministan, wanda ya bayyana cewar kimanin ɗalibai 5,600 ne ke zaune a Ukraine, ya ƙara cewa akwai ƙarin waɗanda ba ɗalibai ba ne suke zaune a ƙasar Ukraine ta bayan gida. Ya bayyana wa shugaban majalisar cewa ma'aikatarsa ta cimma nasarar samun goyon bayan sauran ƙasashen makwabta na yadda za su ba da damar yin amfani da yankunansu ta yadda za a sami sauƙin kwaso 'yan ƙasar nan. Da an tsara kwaso 'yan Najeriya tun daga jiya Litinin, amma an sauya ya zuwa gobe Laraba domin samun dama ga ma'aikatar harkokin wajen ƙasar nan da sauran Hukumomin da suke da alaƙa da hakan su samu damar kammala shirye-shiryen kwaso 'yan Najeriya daga Ukraine zuwa kan iyakokin ƙasashen da ke maƙwabtaka da ita. Ganin yadda yaƙi yake tsakanin Ukraine da Rasha ya kai kwanaki 6 babu tsagaitawa, 'yan majalisar ƙasashen Turai sun gudanar da wani taro a kan lamarin. A halin da ake ciki, fararen hula guda 182 haɗi da ƙananan yara bakwai ne aka kashe, sannan fiye da 'yan ƙasar Ukraine 520,000 ne suka yi gudun hijira zuwa wasu makwabtan ƙasashen. A lokacin da muke haɗa wannan labari, bai fi sauran kimanin tsawon kilomita 60 ba jerin tankokin yaƙi da sauran motocin yaƙin ƙasar Rasha su shiga babban birnin ƙasar Ukraine. Kafin in ƙare, ga maimaitawar kanun labaran. Jihohin Katsina da Jigawa ne kaɗai suka ci tutar yin amfani da masashe ga jama'arsu. Za a farfaɗo tare da ɗaga darajar ayyukan duba gari a ƙasar nan. Gobe Laraba za a fara shirin kwaso 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasar Ukraine. Ƙarshen labaran kenan daga nan gidan talabijin da rediyo na Safalma, da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu.